Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau Asabar 29 ga Jumada Akhir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1439, wanda ya yi daidai da 17 ga watan uku, hijira a miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2018. Muna cikin kitabu, wato Kitabul Fitan, kuma wannan shine darasi na 14. Babu ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam: alfitnatu min qibalil mashriq. قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف عن معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قام إلى جنب المنبر فقال: الفتنة ها هنا، الفتنة ها هنا، من حيث يطلع قرن الشيطان، أو قال قرن الشمس.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wannan karatun da aka shiga cikin babu fitan, ina nuna maku kafin manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, ya ma al'ummansa gargaɗi. Allah ya nuna masa abubuwan da za su faru, ina za su faru, wurin da za su faru, me sababin faruwansa. Shi ya gya su cewa a guji wannan fitinan. Ko da mutum zai shiga cikin duwatsu ne, ici asalin ice, iji jijiyan ice ya fi masa shiga cikin wannan fitinan. Shi ya hana ce fitina zai faru, wanda yake saye a ciki daban da wanda yake zaune a ciki, wanda yake zaune a ciki daban da wanda yake kwance a ciki, da wanda yake gudu a ciki daban da wanda yake sassarfa. Duk hanyar da zai hana mu ya fada, ya fada. Duk hanyar da zai fada wali a fito cikin wannan fitina, manzo Allah ya fade shi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya fada isharat, ya nuna komai. A nan ina so ya nuna mana fitinan nan ya yake, ina zai fara. In ka duba ligingimun da aka yi lokacin Sayyidina Ali ina mulki, daga kasan in kana Madina, to saman ka shine kasan Iraq. In ka karanta geography, saman ka, gabasin ka shine kasan Iraq, hada shi zuwa har Riyadh sunansa Nagidu. Nagidu tudu, yadda Bahaushe cewa kan tudu, eh, shine Nagidu. Bayan Nagidu na inda wasu sufaye akwai alakansu da Muhammad bin Abdulwahab a cewa tsohon Nagidu. Iyaka ake na sun saya nan saboda ba sa shiri. Muhammad bin Abdulwahab miskin ba wa Allah ne, karatu yayi. Ba za ka ɗauko littafinsa ƙwaya ɗaya ka ce ga abin da ya faɗa wanda ya faɗa wani mangan da ke da alaka da fitina. Zo ya ce a daina bauta gunki, a bauta Allah shi kadai. Kuma ka duba littafinsa ba ra'ayinsa a ciki. Ko fiye masail nan za ga duk ayoyin da aji sai kawowa ya wuce shi dai, ba za ka insafi ba. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani duk waɗannan abubuwan. Shine ke cewa babu kawai nabi sallallahu alaihi wasallam a fitnatu, fitinan da ya tashi min kibalin mashriq, can gabas ne game da Madina, gabas ne game da Makka. Me a can ne kasa Iraq yake. A can ka kashe Sayyidina Ali, aka yanka shi na ci sallah. A can ka kashe Hussein da jikokin manzo Allah baki da. Akwai fitinan da ya kai wannan? Duk ana magana ƙasar Iraq kenan. Kaddara Iraq ba su yi komai ba shi wannan abu biyu. Waye bai za fada baki ɗaya Quraysh zuriya manzo Allah a can ka yanka su. Sallallahu alaihi. Kuna ji suna sha mana can ka kashe su. Can ne bala'i ke, can ne ake zuba da gini, can ne shi an ci ke, can ne waɗannan jahamiya da akida tarkace to a can suke. Kuna ji yake cewa haddasani Abdullahi ibn Muhammad. Na fatan gane shi Abdullahi ibn Muhammad ana kira musandi. Ina cewa haddasana Hisham ibn Yusuf an Ma'amar ibn Rashid ne, An Zuhri an Salimin an abihi. Salim babban dan Abdullahi bin Umar ne. Abdullahi bin Umar shi ya fi Salim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu kama ila janbi mimbar. Wata manzo Allah ya tashi ya sa mimbari, ya sa janbi mimbar, al'umma suna zaune jefe mimbari. Fakala shi ce alfitnatu, kun ga fitna ha huna, ina daidai can, shi nuna gabas game da Madina. Wajen gabas shine daga kasan Iraq zuwa saman can. Ya ce fitnatu a nan yake. Ya ce fitnatu ha huna min haisu ya tulo karnu shaitan, kunne shaitan a can zai bayana, ko kuwa au karnu shamsu, wajen da rana take bullowa a gabas da Madina, a nan ne duk fitina zai taso. Akwai fitinan da aka yanka Sayyidina Ali, akwai bala'in da ya ka yanka Sayyidina Ali. Allah yana son sa, ina son Allah, ina son manzan Allah, manzan Allah yana son sa. Kawai ina fito sallah su baka kwanta da shi aka yanka. Ga Husaini jika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka kashe a can da zuriya annabi baki ɗaya a can ne. Su suka gayyace shi, suka gayyace shi a da'iman harshen su don muna gare su, ku zo za mu taimake ka, ku zo za mu yi kaza. Shi ne kuma ana wasa da su da kuɗi aka karkashe jikokin manzan Allah. Shi yanzu za a zo ku bakakin kaya na mana rigima. Ba kashe shi na Ali Madina ba, ba kashe shi na Bakar, ba kashe shi na Husaini Madina wala Makka ba, bal suke kare su. Ko kuka kira su a can, har yanzu kuma can kuke. Fitinan kenan. To amma wasu jahilai kuma ce ana kiran Muhammad bin Abdul. Wannan ya fi ƙarfin Muhammad bin Abdul. Wannan fitina, wannan fitina fi ƙarfin Muhammad bin Abdul. Yaushe Muhammad bin Abdul ya zama zai zo wannan fitinan yaushe? Kuma ka ɗauki littafinsa abin da ya rubuta, me ya ce? Shiya suna ziga 'yan boko cewa wahabiyawa suna kashe, suna kafirta mutane. Shi na abin da ake ziga jahilai. Shi Muhammad bin Abdul da yake bar mai ahalar ya faɗa mana nan, wanda ya kaza, wanda ya siffa, wanda ya kaza ya kafirta, bai ce wanda ya kafirta ba. Mai ahalar namu a gida da ko yana da shi, ya ce wanda ya alwala ya yi sallah babu alwala gangan kafiri ne. Tafiya Muhammad bin Abdul kenan. Duk malamin kirki haka yake tafiya. Wanda ya kaza ya bauta ma wani ba Allah ba, ausana ko tagutu, to kafiri ne, shi daidai na bai ambace sunan kowa ba. Wanda ya je wajen boka yana da kwana a bashi da sallah aji sai ke dokko ya fara. To me shayar Muhammad bin wa ya kafirta? To shi mu koma shi'a da hawarijawa da sauran mutane. Shi'a farko suka jika har gidan nubuwa aka kafirta mutane tuku. Aka dokko aminu manzala sallallahu na bakar ka ce shi arni ne. Aka gama aka shiga a duk duniya wanda aka tambayi manzala wa kafirta ta na Aisha, kacifan su ɗaya wahayi ke sauka, Allah ya karbo rai a wajen na Aishatu, kan manzala yana ƙirjin na Aishatu. Bani Adam mai hankali izo ya ce wai wannan arniya ce, fasika ce, saboda murtada ta yi ridda. Allah ya tura mala'ika ba taba irin manzala duk duniya ba. Shi ka zo Allah ya karbo ransa a ɗakin na Aishatu, a ƙirjin na Aishatu, a ce wannan arniya ce. Kuma ka ce muna kafirta mutane. Ni da kai waye namu ai shafe mehu ne. Ka ce ka ringa yaudare jahilce muna kafirta mutane. Mu fito da akida mana. Wani irin mutum mai hankali ko mutum da ya sha ƙwaya, mawukacin sha ƙwaya, ikalli irin matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓi rai manzan Allah shugaban talikai duk duniya wal akhirah, anu arniya, anu fasika. Kuma a birnin manzan Allah ɗaki na Aishatu, ga kabar manzan Allah ga na Aishatu, hana na shi tabar duniya tana ɗakin. Amma shi har yanzu ba su ji a jika abin da suka yi su yi tuba ba. Har yanzu shi ba su koyo darasi ba, su ci abin da muke fara kure ne. Shi katun nadi shi iskanci a za a fada wannan zancen. Ka ce kuma wahabiya suna kashe mu. Me wahabiya? Wai zuwa wahabiya? Me zance wahabiya? Muhammad bin Abdullah malamin ka ga magana daidai ka riƙe kuma fa kayar. To me za a ce fitina? Ga abin da aka yi. Husaini me maku? Shi na Husaini me maku? Ziga shi kuka yi zo.
Za ku ɗauko fansa ku taimake shi. Duk irin ba abin da su ba gaya masa kar tafi. Shi na zama mutanen kirki ne. Ka zo aka ba ku kuɗi ku yanka shi. Ka kashe wannan kuma ku zo ku yi magana. Wallahi duk wanda ya karanta akidan Shi'a bai zai ma Shi'a gafar da kafirta shi ba, ma Shi'a ka sai suka nufa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana ya za a yi wahayi kan sauka katifan da manzan Allah ke tare da na Aishatu. Ka zo ka kalli wannan matan, ka kalli yadda manzan Allah yake, ka kalli manzan Allah yana itikafi, kansa yake ajiye cinyar na Aishatu. Ranar da zai bar duniya ba kowa a gidan, a ɗakin ba kowa a ɗaki, shi na Aishatu shi. Duk kalmomin da manzan Allah ya faɗa na Aisha ta gaya mana, Allah ya karɓi ranta, Allah ya karɓi ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum bani Adam da an ka haife shi na da hankali, zai faɗa wannan kalmar cewa Aishatu kafira ce, arniya ce, fasika ce. Aya nawa na Allah ya sauko a cikin Qur'ani, ayoyi nawa ne yake karin na Aishatu? Ka zo ka faɗa wannan ka sha ruwa da nadi, ka ce kuma kana son Ahlul Baiti. Kai wannan magana. Hassan shi ne wanda manzan Allah ya kama shi ya ce, kagan wannan dan nan shi zai yi sulhu akan mutane fi a biyu. Shi ya doko mulki ya ba Mu'awiya. Kun ce Mu'awiya kafiri ne, fine, kafiri ne. Wa ya tabbatar da kafircinsa? Hassan. Shi ku hada su NATO man ut. Tun da Mu'awiya bai zama Mu'awiya ba a mulki, shi da Hassan ya masa, ya tabbatar masa. Ai sun gama da kafirta wannan. An me ku an taba gidan manzan Allah, an taba nubuwa ma. Waɗannan nan mutane wanda suka ce tashin kiyama ma akwai maganganunsu, ba sa so a jini ku ringa ba da tafinsu. Sun ce gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taba gaban na Aisha, shan sarkake shi kafin shiga aljanna. Kuna jin wannan kalmar? Shi'a sun faɗa wannan. Wallahi shi'a sun faɗa wannan. Dan kin Allah da manzon Allah. Wallahi shi'a sun faɗa wannan. Shi'a ba mutane ba ne jama'a, ba al'umma ba ne, ba mutane ba ne. Waɗanda maguzawa ne masu bauta gunki. Ba su da alaka da addini wallahi. Yake da waɗannan. Hassan shi ya yarda, wala da shi na Hassan zai iya gama Mu'awiya, amma Allah ne fifita shi. Ya ce Mu'awiya ku kira Qurayshawa ku taru, ku gaya ma Mu'awiya na bari masa mulki, amma mu gidan nubuwa muna kula da gajeyu da fakirai. Ibamu homsina ku Qurayshawa ku shaida na bari masa mulki. Yanzu ka ce Mu'awiya arne ne da wani yaro juju a nan ya fake da gidan sai ringa kafirta. Babanka ba san shi da wannan ingin ba, babanka ba san shi da wannan ba. In ya ji sunan Ahlul Bait ma tashi a tsaye yake, kowa zai shaida wannan. Ka zo ka ringa wannan iskancin kuma ka ce wai da sunan addini. Gani wallahi kana bin Shi'a ba ma za ka yi ba yanda za Allah ya haɗa ka da Shi'a kamar sauraren su ba mutane ba ba al'umma ba ne. Ka rasa me suke so a duniyan nan za su gani. Wannan shine fitinan kun gan shi yadda yake. Bismillah.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مستقبل المشرق يقول: ألا إن الفتنة هاهنا من حيث يطلع قرن الشيطان.
Kaga har yanzu abin da ke fara kenan wannan hadis Kutaybah bin Sa'id hadathana Lays an Nafi an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu huwa mustaqbil mashriq, ina fuskanci gabas. Kuma gabas kana can ko lokacin da ake yaki ma duk sojojin Madina gabas ke fuskanta, can suke. Karara ne manzan Allah ya fada. Manzan Allah baya nufi, karara yake fada. Manzan Allah baya kwane-kwane sallallahu alaihi wasallam, baya kwane-kwane. Manzan Allah magansa kamar rana ne, wahayi ne. Ya ji tsoron waye? Ya ce wa huwa mustakbir mashriq, ya fuskanci gabas. Wannan ka je Madina yanzu, Bakiya ina gabas ne, babu Jibrin a gabas yake. Mustashfa na wilada na Madina shi ma gabas yake. Na awali wurin abin na dabina a can gabas ke. To anan ne hanyar Iraq.
Yake cewa ala ku farka ku ji, innal fitnata hahuna, fitina nan yake, min haisi ya tulu karnin shaitan, a can ne kunnen shaitan zai fito, karnin shaitan. Me ba gabas a yanzu? Mene ba gurguzun ma a can gabas yake, kin Allah gurguzu, a ce babu Allah, a ci kanengare, a ci kenkeso, a can gabas yake. Aya jama'a, ka zo a ce wai wai Muhammad bin Abdul Wahhab dan jahilci. Allah ya kiyaye. A aje lahira ko ma waye aje lahira, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa komai. Muhammad bin Abdul Wahhab kamar malamin kowa ba shi da wani mazhaba. Mangana yayi ya dace a karɓan, bai dace a je. Har suna ba su da wani ƙarfin kafa kafansu. Ko Imam na Maliku ya faɗa mangana ba dai kai shin na Bakar ya faɗa mangana ya saba da mangana manzo Allah aje ake yi. Inda suna kake da gaske. Sau ba wanda ake masa wahashi annabi Muhammadu sallallahu shi kadai. Ku ne kuka sa kanku abin nan, ƙarfin abin nan, kuka sa abin nan, kafanku takunkumi. Addinin mu shine wahayi. Wannan shine addini. Ba wani abin, duk malamin da ya kai ina tuntuba, amma kuma ba za a bi shi ba, a ce Allah ya ji kansa a wuce. Wannan shine addini. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا أزهر بن سعد عن ابن عون عن نافع عن ابن عمر قال: ذكر النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في شأمنا، اللهم بارك لنا في يمننا. قالوا: يا رسول الله، وفي نجدنا؟ قال: اللهم بارك لنا في شأمنا، اللهم بارك لنا في يمننا. قالوا: يا رسول الله، وفي نجدنا؟ فأظنه قال في الثالثة: هناك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان.
Kagan faɗa karara. Babu shakka lokacin da fitina ya taso, don abin da Allah ya kaddara ba abin da za a iya yi. Kaddara Allah ya fi ƙarfin kowa. Kaga lokacin da manzo Allah zai bar duniya, lokacin da Papa Sayyidina Ali zai bar duniya, ba irin kaunan da manzo Allah bai yi ba, ya ce kalma la ilaha illallah. Burin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaya Adab Mufrad, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da papansa, ya ce ban da wani, da Buhari ya ruwaito sa Adab Mufrad, ya ce ban da wanda nake gan girmansa a ban kasa kamar papa na wanda ka kare ni. Manzo Allah yana kuka, ya ce ami kun la ilaha illallah, ya ce in kafa hujja ranar tashin kiyama. Ina kuka ina kai kawowa. Abu Jahal da Umayya sun ce sam akan ajinin yara za ku kare. An kun je kawai yanzu kuna magana sunan da cigewa masu cin sarka uku, aka su ce da ku ajinin yara. Masu cin sarka uku suna ga ajinin ban ba ci sarka uku kamar wuta zaka da wani abin da ake yi, mutum ya mutu me ake yi ne a ba ku tarbi fidawo. Eh, ana gan wannan shi na ajini, ba zan shi ne sabon ajinin ba. Zan ka gan da cibiya ya sha kunu. Yaran nan sun kawo sabon ajini, ba haka muka same shi ba. Da gaske ke fa, amma fidawo zai yi. Inda za a yi fidawo, wa zai shiga wuta? Kowane barawo da wani dan zalimi da fasikin ya gama mu yi la ilaha illallah kaza a yi fidawo. Fidawo ma nan mu kenta shi ba. Kuma kawo sabo na abu. Lannan da wani ya mutu a nan muka je ana sallan jana'izan, wasu suna tsaye da katin tarbi, su ba su damu da sallan mu ba. Ana Allah akbar suna tsaye, shi sun ga haka kaman shi sura ya cije su. Allah akbar suna ba su yi mangaran kirki ba. Ana ce salamu alaikum, shi ku ce tsaya tsaya tsaya. Shi suka zo wajen gawan salatu goma da annabi. Sallan da ake fa salati ake yi fa na garancin wajen manzo Allah ne sallah. Shi suka rena garancin wajen Allah suka rena. Shi aka gama suka ah saya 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 salatu. Wallahi gawa yana kwance kafin a ce salatu goma ba na sama ce Allahumma ma sallin nan a kara salati. Su yaudare gawan, su yaudare sunnan, su yaudare kansu, su yaudare duniyan ma baki ɗaya. Wannan shine bid'a.
Wani irin al'umma ne wannan? Eh, to shi duk addini in ba addini manzan Allah ba, ba addini ba ne. Eh wallahi, duk addinin ba manzan Allah ya kawo shi ba addini ba ne. Duk yadda malami ya kai maganarsa za ku ai Imam Maliki ya gama magana. Ya ce duk wanda zai ɗauko addini, ɗauko abin da manzan Allah ya kawo. Duk muka mun yi kurkura ku aji shi, kurba sahiba zal kabr. La sauke. Ke cewa, yake cewa an Abdullahi Ibn Umar ka zakara annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ambaci hadisai shi ya take tashi shi manzo Allah ya addu'a. Allahumma ya Ubangiji muna tawassul da kai, barik lana fi shamina, ka sa albarka shamina, mutane Sham, ka sa albarka ciki, ka sa albarka shamina. Allahumma barik lana fi yamanina, da Yaman. Har yanzu Yaman an ki a gama Yaman, an kawo demokrasi, an kawo ficinan, an wa, amma Yaman har yanzu akwai mutanen kirki. So manzo Allah ya riga ya faɗa Yaman ina nan, mutane ne ba su da kabilanci. In ka gan ba Yamani, ba Yamani dai, in ka gan Barare ba ya auri baka, to ba Yamani ne. Shi ba ruwansa. Suna asalin Larabawan, ba girman kai, ba Yamani. Duk waɗannan da sun cakura da wasu kabilun su suke wahal da mutane. Ka gan wani Bararabe ya daga hanci, to ba Bararabe asali ba ne. Amma Yaman ne ga su nan. In ka je ko Makka ne ka gan an samu irin tukarin namu, ka gan waya aure Bararabe, to ka je ka bincika, zaka tare ba Yamani ne. Su ne ba ruwansu, kowa duk ɗaya ne. Su suka gangaro suka shiga Ethiopia, ba ka gan kalanmu ya dan canja bakakin nan, su ne aka yi maja. Eh, Yamanawa ne. Yamanawa ne malam. Kuma ka zo nan ka gan Bayamani ya auren, ka gan fare ya aure na ban da kwara. Kwara zai sha taba. Amma zai ɗauko yaran, in ka ga baka mace yaranta, to ina ji kana da kuɗin da hankali ma ba zai iya ƙirga ba. To amma Bayamani in ya zo ya zauna a kauyenka yana auna gyada, to ƙarshe an sa ku zai bawa. Ai Bayamani ba ruwansa. Shi sa an je an ziga 'yan Shi'a, an ziga wane, an ziga wane, Yaman yana nan bayan da za su yi da Yaman. Sai manzo Allah ya riga ya ba su tamfi. Al-iman fi Yaman. Wal hikmati fi Yaman. Duk wai kana mu'amala da mutanen Yaman zaka ji shi a jika. Ya ce, Allahumma barik lana fi yamanina. Kalu ya Rasulallah, wa fi najdina. A sa saman tudu, kan tudu namu, can fara. Manzo Allah, sahabai suna jin daɗi a ce kuma kan tudu mu akwai shi. She shiru. Manzo Allah baya yi abin da zai bakanta man. Shiru yayi, me zaka masa baki zai fara ne? Haka mace ta zo ta ce, manzo Allah, ina son ka kawo. Da ku ne, in ba ku a gaishe ku harare ta. Manzo Allah shiru yayi. Baya faɗa mutum ka je ka yi rashin bacci. Duk zaman ku da kuke, wani ya taka ka yanzu zaka gaya masa in ba isa ba, ko ya tuna cikin kabur shi ya motsa. Kun sai kalmomin za ku gaya mutum. Manzo Allah bai san da wannan magana ba. Ka gaya dan wanka magana wali, ita damuwa, wala ba daidai ba ne. Mu muka a dinga kula sharri, dan wanka bai yi ba, bai komai ba, ka kula masa sharri. Ka ringa gaya masa magana damu. Annabi Muhammad bai san wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Shiru yayi. Don ya ce baya son ta, ai magana ta a ce annabi ya ce baya son ka. Soyayya guda biyu ne ma, son ka dan Allah mai nana. Sawa ya shiru. Ai baya buƙata ya aure ta. Kuma shi ya taimake ta, ya aure da ta, ya zama waliyinta, ya nuna mata ƙauna. Haka yake. Saura haka lokacin da kuke ganiyan ku, yara mata suna son ku, she ku ringa ziga su, she yayin da ka kai 60 kuma she ka ringa bin zawarawa. Ramawa ke maku. Kuna wani lokaci kuna ganiyan ku ana nema aure, she ku ringa masu karambani. Yayin da ka wuce 60 kuma she kana ta bin, ka kai 60 da 50 kuma kana so ka aure. Ba za a yi ba. Saboda lokaci rama ka ake yi, ana ramuwa ne. Abin da ka yi, an yi da. To kaga ice, Allahumma barik lana fi shamina, kuma Shamin, kasan Sham kenan. Daga Palestine zuwa har a can, Allah ya sa albarka a ciki. Saboda can ake kawo abinci lokaci abin da ake kawo ci. Amma yanzu da an shiga shi an ce a cika ga abin da ake yana wurin.
Sham a nan malamai suka fita. Littattafai malamai da addini haka suke. Ya ce kalu ya Rasulallah a fi nagina fazunhu, mai ruwa ya ce kala fi thal shi ce su uku. Shi manzan Allah ya ba da jawabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hunaka zalazilun, ya ce can ne akwai girgizan fitina. Girgiza ya wasafa fitinan girgiza. Zalazil wa fitan da fitina iri-iri zai fito can. Har yau bala'in na can ake yi. A kashe ali suna taka Kur'ani, babu ne dame su. Wa biha ya tulu karnin shaitan, a can karnin shaitan zai fito. Rayuwan kenan. Allah ya samu dace. Gaskiya ɗaya ne. Abin da ya sa kaga al suna sananta tauhidi. Wallahi Allah zai yafi ma kowa tashin kiyama. Ya gin dama. A yi mun karanta a jisa din. Tashin kiyama manzo Allah sallallahu alaihi cikin Isra'i ya ga mutanen nan rabin su baki ne, kasan su fari ne. Shi manzo Allah ya tambaye wani irin mutane, ya ce laifin su da daidan su ya haɗu. Eh, mutum ne na sallah ina azumi, amma ina dan leka sabon gari na dan taba. Ya cutanya abubuwan. Ina dan mukuzato mutaradi hato natiha. To tashin kiyama lagin dama she ya fi masa. Amma abin da Allah baya so shine shirka. Haɗa Allah da wani. Shi zaka ke ganin duk da'awa ahal sunna ana sai akan wannan a daina haɗa Allah da wani. Akan kallon ka daura aure amarya, ka fita ka zo ka tadda katu yana zance da amarya. Ka gan baka hace amaryan ba, sadaki ka bayar, ka sam katu yana zance da amarya, kana magana ce ai mace ne na kowa ne. Ya za ka yi? Ina gangara da bindiga ba kashe shi ba, a ta hanjinsa shi ka harbe hanjin. Ba kai ka ce matan ba, amma don me zai musharaka da kai? Don me zai musharaka tun da kai ne ba ka ce ta ba, amma tun da ya zama matanka ba ka yadda wani musharaka da kai ba. Kishi. Jiya wata ta zo nan tana kuka, mijin yarinya tana zuwa makaranta ba, shi mijin ya ce dan yayi kama malamin makaranta yuyuyu fa, makaranta yuyuyu. Yarinya tana kuka irin kishin banza mara wufin. Wai na gani yarinya kuma ce tun da Allah ce ita ba ta san wani iskancin ba, kuma abu ya daɗe fa, ina sai suke ta shi bakanta mata ya barta wannan abu. To jama'an kayi wannan, ka duba Allah da ya hace sama wannan kasan da muke ciki ba, a ta arnan kafiran suna ganin tauraruwa ƙwaya ɗayan ninka wannan kasan su miliyoyi. To mu da Nabi Adam da waye da annabawan da duka da sun saya a nan wannan wuri ɗaya muke, a nan kasan duka ji a nan wannan kasan wanda Allah ya hace shi miliyoyi suna sama barkatai. Shi ka zo kana cikin wannan Allah ne ya fito maka ciyawa da abin da kake ci, shi ka zo ka hada Allah ce wannan kasan nan Allah da wani ne. Shi sai ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ka hada Allah da wani ka zama lafiya. Wannan shine ƙarshe shirka. Shi sabotan kaburruka da botan tabarruki da suke wahada mu. Wace ba a yi tabarruki wanda ya halatta a yi. A yi tabarruki da ƙaunar manzan Allah, a yi tabarruki da yawon manzan Allah, a yi tabarruki da gangan jiki manzan Allah, a yi tabarruki wanda ya halatta a yi. Amma bayan da zai tabarruki da wani wanda ba mu san ina rubuta a cikin duhu, in zan doki bakin goronsa in sha, in ce da yawunsa, wai wai wali ne. Ka nada mutum ka kawai zo in sha, ba za a sha ba, ba za a sha ba wallahi. Nada shi ka yi ba mu san shi ba, ya lalata kai ka asibiti man ka taba yawunsa ha kawai. Ai duk magana ce, duk magana ce kawai. Ba yadda ba, abin da ya zo wajen addini shi za a yi. Ai ligima mu abin da ya zo wajen ma, kuma wai mutum yana son manzo Allah ma ana fara yana jin haushin ka. Wai an ce kara yi a yi tabaruku da wani wali, wali ne Kanada nawa shine garanti annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nawa shine garanti, wallahi nawa shine garanti, wali na shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi. Ko in kuma baka yarda ba, a birne ka da likafa ne a tambaye sunan manzo Allah, ka karkato aka ara tambaya zuwa waliyin ka da mutum ka ga abin da zama mala'iku ba shi kenan ba. Ta dai wani abin nan. To ya ce wannan shine zalazil wa fitan duk ga wanda zai fito.